الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ƙaddarawansa ne ya haɗa mu a wannan sati mai albarka domin ci gaba da 'yan shawarwarruka da 'yan nasihu dangane da sha'anin da muke ciki irin na rayuwa. A wancan lokuta, ko mu ce wancan sati, ajizanci irin na ɗan adam, Allah bai sa muka ce ƙala ba a wancan sati. Fata Allah zai sa madadinsa mu samu abin da muke da buƙata a yau a wannan sati ɗin. Muna kan hidimanmu na 'yan uwa mata, mata iyaye, mata 'ya'ya, mata kuma su ne matan gida. 'Yan uwa mata, kullum rarrashinmu yana gare ku ne saboda jajircewanku kuma da taimakonku mazaje suka zama mazaje a waje. Amma ba za ki san cewa a yanzu rayuwar da ake gudanarwa a yanzu, kin sani na sani, kuma kowa yana cikin irin wannan yanayi. To amma dai mukan ɗauka cewa yanayin Allah Tabaraka wa Ta'ala ne da kansa ya ƙaddara mana shiga wannan yanayin, ba mu ne muka sa kanmu a ciki ba. Amma dai kamar yadda kullum muke faɗa, fa bima kasabat aidina, hannayenmu sun jajjawo mana. Ta yiwu ki ce ke ba kya daga ciki, ƙila kina iya bakin ƙoƙarinki wajen rarrashin mijinki, ƙila kina iya bakin ƙoƙarinki wajen sassauta masa lamurranki, ƙila kuma kina rarrashinki da abin da Allah ya baki za ki iya tallafa masa, ki tallafa ma 'ya'yanki ko da 'yan uwanki, kuma kina iya bakin ƙoƙarinki a wajen sassauta kalamanki da duk abubuwan da ya kamata mace 'ya musulma tana yi, kuma ke ɗin ma dai kina yi. To amma duk da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa shine ya faɗa a Alƙur'ani cewa wattaqu fitina, sai ya ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, domin ita fitina ba wanda ya jawo ta kaɗai take shafa ba, takan zama ruwan dare ne gama duniya, da wanda ya jawo ta da wanda bai jawo ta ba, kenan duka muna ciki. Menene ya kamata kenan mu mai da hankulanmu bayan rarrashi da muke musu? Wancan satin mun faɗa a wajen rarrashinki, ko ba komi namiji shi yake fita ya nemo, in bai ci ba wallahi sai dai a nemo shi. Ki yi iya bakin ƙoƙarinki duk ta yadda za a dama bururu ko a dama meye ko ma meye za a iya damawa a cikin gidan, to ki yi ƙoƙari ki ga tabbas yana da wani kaso ta ɓangaren lallashi, don wani ɗa namijin yana da ƙarfin zuciya yakan ce ku yi amfani da shi, kuma ba zai ishe ku ba. To kar ki bi wannan kalamin da zai ce wai kuma ba zai ishe ku nan ba, ke ki ga cewa ya haƙuran ta yiwu zai je ya ci a waje, kamar kina masa wani zato kenan wanda zaton ba yi da kyau. A matsayinmu na 'yan uwa mata, Ana da buƙata, kamar yadda Musulunci ya ce, mu ne sanyin idanunsu, mu ne kuma sanyin rayuwansu.